Kuma za ka iya canza rubutun da yake jikinsa ta waya ɗin. Kamar misali yanzu zan turo mai ya rubuta Ingausa. Eh, za a tura mai da waya zai rubuta Ingausan. Ya canza ko?
Yawwa, to kaga masu kallon mu za su gani. Yanzu instantly ya canja ya koma Engausa Podcast.
koma. To ta wayar ka za ka turo mai rubutun duk da kake so sai ya canza ma.
Tabarakallah, masha Allah. Allah ya ƙara albarka. To kaga wannan
Amma misali kamar yadda kowa yanzu waya yadda ta wayoyta a hannun mutane, ba lallai mutum sai ya ce sai ya samu wani abu ko taimako ko wani, in dai da wayar ka ne, maimakon kai ta asarar lokacin ka da data da waya, in kana research zaka ƙaru da abubuwa sosai. Da kuma kamar yadda nan gurin yadda ake koya wa mutane sana'ar da mutum zai dogara da kansa. To duk irin wayannan shawarwari ne na za a ba matasa yadda su dage su dogara da kai, yadda za mu samu ci gaba sosai ma a ƙasa. Za mu iya production ɗin kayayyaki a nan cikin gida ba sai an fita waje ana yi odar wasu ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Ingausa Podcast, jagoran matasa. Wanda wannan shiri ne wanda Allah ya albarka, wanda Ingausa take gayyato matasa musamman waɗanda suka koyi sana'o'in dogaro da kai, kuma zan iya cewa matasa maza da mata, wani sa'in ma har da dattijai, wani sa'in har da yara da ma masu buƙata ta musamman. Da yake shiri ne shakundum wanda ake koyar da sana'o'in dogaro da kai, kuma muke gayyato waɗanda suka tsaya da kafar su suka ma wani sa'in ɗauki wasu aiki. A wannan karan ma mun sami zakakuri, wato Muhammad Al-Mustafa, wanda shi ma ɗaya daga cikin matasan da suka koyi wannan sana'o'i ne kuma suka tsaya da kafar su har ma kirkire-kirkire da ƙere-ƙere da installations yake yi da za a ji daga bakin shi. Muhammad Al-Mustafa, aiwa masu kallon da sauraron mu sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To za mu so mu ji gajeren tarihinka, Al-Mustafa.
Eh, daga farko dai na yi makarantar firamare a nan Duka Wuya Science Model.
Me cikakken sunanka da farko?
Muhammad Al-Mustapha Rabiu.
To, daga wace unguwa?
Eh, wanda nake nan Yamadawa Junction ba.
To, to,
Eh, to makarantar da na yi ta firamare na yi ta a Duka Wuya Science Model. Eh, a nan na yi firamare. To daga nan kuma sai na yi GTC Kano.
Kuma a wace shekara kenan Za ka iya tunawa?
Ai kuwa.
To, mu je.
Na tuna dai 2017 dai na shiga jiniya ɗin.
To, ka gama kuma yaushe?
Na gama a 2017 na gama secondary 2017 2023 ne kandi.
Secondary school. Yaushe kai kandi daga Masha Allah. To, ashe ka sha miya kai ma sosai.
A so ai tun daga jiniya har senior a GTC Kano nan ne, Government Technical College Kano ta State Road.
Na'am.
Eh, a nan ne.
To kuma a wannan tudu a wannan gangare kai samu tarihin Ingausa ko ka san abubuwan da ake a Ingausa har ka shigo?
Eh, gaskiya tun kafin ma in santa sosai, tun a media a waya ina ganin irin yan bidiyoyin da kuke yi na an yaya ɗalibai ana koya musu sola, tunda kaga ba nisa da unguwarmu, ina yawan wucewa ma tana ina ganin jan bulo.
To ya aka yi baka san ni a unguwa ba tunda ina kusa da kai sai a waya? Ko wayar ta fi kusantar da mutane ne?
Eh, ai waya ce tafi kusantarwa, kuma kaga ai dama manyan ranka ya daɗe.
Ai kama yanzu gashi ka zama babba nan. So da me, ko kuma in ce baka ƙara samun labarin ba, kana ganin Ingausa akan waya a Facebook kenan ko a Instagram ko a TikTok ko a
Har website ɗin kuma ana bibiya.
To, Kana ta karance mu.
Saboda misali ina ganin an yaya ɗalibai, ina karantawa sosai. In an yi magana da mutane ma ina gani.
Masha Allah. To, tun wace shekara kenan?
Har Allah ya yi. Eh, tun za a irin shekara 3 ma 4 baya haka. Eh, ina ɗan duddubawa in ga, kuma ina ganin ana koya wa mutane irin su CCTV da solar da waye, sai abin yake burge ni. Eh, to kuma lokacin da na fara zuwa ɗin zan yi service a makaranta, sai na ce to bara in zo Ingausa.
A GTC ɗin ko?
Eh.
Aka aji nawa ake zuwa service?
NTC 3.
Okay.
NTC 3 ba, sai na zo na ce Eh, shine SS3 ba.
SS3 kenan kamar an je aji shida kenan.
Haka ne.
Na'am.
Sai na zo na nemi in yi service ɗin anan, kuma sai Allah ya sa aka karɓe mu hannu bibbiyu ma.
To, kawai applying kai ba biya kai ba?
Eh. A ba biya ne ba.
Kawai zuwa kai kace zan yi service. Amma fa yanzu kar masu sauraron mu su zata haka ake yi. An ƙara canza Tsarin ba.
An canza tsari? Eh.
Ko dai ina ganin lokacin da aka ce a fara cewa duk wani wanda zai service za mu iya ɗaukar shi kyauta.
Eh, to lokacin
Amma kuma sai 'yan service suka zo suka cika Ingausa gaba ɗaya. Sai aka canza tsari cewa to dan service ma registration zai yi ya shiga ajin Ingausa. Ina jin kai wata addu'ar kai sai ka faɗo a cikin masu shigowa free. Kamar sati nawa kai?
Sati na 3.
Masha Allah. To kamar da me da me ka koya?
Eh, da harkar CCTV camera da solar installation da kuma networking Da electric fence, su ne da main abin da na koya a Engausa sosai.
Computer networking. Duk a sati 3 ka koyi wannan?
Eh, duka a sati 3 ne tunda Sosai ma kuwa.
Kuma ka iya su a wannan sati 3? Masha Allah. So kamar wanne ne ya fi ka fi amfana da shi a cikin wannan abubuwan guda uku ne ko huɗu ka faɗa?
Huɗu ne.
Huɗu, eh.
Gaskiya ɓangaren installation ɗin na solar.
Na solar.
Eh, gaskiya na fi samun abubuwa sosai.
To da ka ɗan installation ɗin solar a makaranta ko a nan dai ka fara ganin ya ake yi?
A dama na ɗan yi a baya ɗin ne, amma da na zo nan ɗin ne dai sai na ƙara samun ilimi akan abu.
Masha Allah. Kuma maybe tunda da Hausa ake yi.
Eh, da Hausa ba.
Kuma a aikace ake yi.
Sosai ma, aikace za a yi ma practical kuma za a yi da Hausa.
Kana ganin da Turanci aka yi za ka fi ganewa ko kuma me zai faru?
A da Hausan an fi ganewa yadda ya kamata sosai in aka yi wa mutum da Hausa.
Na'am.
Saboda wasu abubuwan ma zai zo ana faɗa ma da Turanci baka san su ba, sai ka dinga bibiyar.
Sai ka je kana neman dictionary.
Yawwa, mene wannan abun?
Ko kana In kana da waya a nan kana ta searching da neman definition a Google.
Eh, Haka ne, to za a yi ma da Hausa kuma za a ɗauko ma abun a nuna ma shi. Yawwa, eh.
Kaga ba za ka taɓa manta ba kenan.
A ba zan taɓa mantawa sosai.
An yi practically a aikace, sannan kuma an gaya ma bayani da haushen a harshen ka na uwa.
Haka ne. Haka ne sosai.
Wannan zai taimaka wajen retention.
Mutum ya gane sosai ba.
Wajen riƙe bayani.
Eh.
To sauran kuma guda ukun ba?
Eh, su ma sauran dai na koye su ɗin a nan yadda ya kamata, amma dai ban samu aiki kamar yadda na yi shi Yawwa, sai dai CCTV kyamara ma an ɗan yi shi, amma ba dai kamar sola ba.
Na solar ɗin.
Sola ana yin ta sosai. Tunda kaga har a ƙarƙashin abin solan ma ga abubuwan da ake ɗan Yawwa.
Haka. To yaushe kuma ka fara tunanin yin kirkire-kirkire da ƙere-ƙere na ɓangaren da ya shafi sola, ɓangaren inverter da sauransu?
Eh, gaskiya tun a baya na jima sosai, don a yanzu a haka zan iya cewa na kai shekara kamar 8 haka ma.
Kana ƙere-ƙere.
Ina da burin ƙera abubuwan.
Ok, burin ko ka fara?
Farawar, amma dai wasu abubuwan ne ba a achieving ɗinsu an samu nasarar yin ba ne ba.
Don me ka fara ƙerawa?
To kaga kamar wannan board ɗin inverter da na faɗa ma, aƙalla yanzu na kai shekara 8 da fara yin sa.
Eh?
Eh, amma dai a yanzu.
To da wa yake koya ma?
Eh, kawai dai irin harka ce dai ta waya misali, kaga idan kana da waya.
Irin DIY ɗin nan ko?
Yawwa, eh.
Idan mutum yana da waya kaga wato zan iya cewa yana ɓata lokacinsa a ciki.
Yawwa, eh, tun
To kamar ɓata rayuwarsa yake. Komai akwai yanzu a cikin wannan.
Komai akwai, tun zaka je ka ɗauki ɗan ƙananun course haka na programming. Har na zo na gane ya zan yi wa aisin ma program.
Okay, kai da kanka ka fara koyon programming akan waya.
Tun a waya, tun a farko.
Kamar wannan Programming language ɗin?
C kenan.
C.
Mm.
Yep.
C ba da su.
C++.
Eh, dan dai da C ɗin na fi amfani da shi a nan, C plus ba. Da shi na fi amfani sosai akan wannan inverter.
Masha Allah. To irin su Python fa ka shige su ko kuma daga baya dai? Bayan ka fara su Arduino ka
Eh, su ma sai da na fara yin su Arduino, tun da gaskiya sai da ma na ɗan fara yin program ɗin wannan ɗin, sannan na ɗan fara wayewa ma da su Arduino.
Okay, tunda dai suna kama.
Yawwa. Suna kama.
Okay.
Eh, shine to na ɗan fara Python ɗin.
Masha Allah.
Mm.
So da me da me ka fara da kerawa, kuma da zan iya cewa sai daga baya ka samu buɗi ka gano ga abubuwan da ake buƙata al'umma? Ka san lokacin da kuke wannan karambanin na ƙere-ƙere, wani ma zai ce ma shi jirgi zai ƙera, ko wani zai ce ma rocket zai ƙera.
Eh, haka ne.
Ka samu wani jagora wanda ya fara ɗora ka akan hanyar ƙere-ƙere a cikin ɗan uwa ko a maƙota ko a abokan arziki?
Eh,
Ko dai a wayar kai dai mentor ma naka yake?
A farko dai dama kana ganin injiniyoyi, tunda misali kaga har babana ma aikin engineering ɗin yake.
A'a, ka ce kai ɗan injiniyoyi ne Almustapha.
Kuma duk abokansa ma injiniyoyi.
Me sunan babanka injiniya?
Muhammad Rabiu.
Injiniya Muhammad Rabiu.
Eh.
Ok, masha Allah.
Eh. To yana da 'yan abokanai dai wayanda su ma suna yin irin harkar wayannan abubuwan, to tun daga nan nake ɗan ganin abin yana burge ni. Yawwa, eh, har tun da
Ka ce mana gada kai ai. Ko a jininka abin yake?
Eh, kusan haka ne ɗin.
Masha Allah. So kai ka tashi tun kana yaro ka ga babanka yana abubuwan abin da suka shafi electrical electronics ne ko
Ana yin wannan abubuwan ba. Eh, installation ne dai su ma irin kamar na gida haka da kuma na solar. To Eh, ana jan mu sosai, ana jan mu.
Yana jan ka ku tafi? Ko dai dama shi baka shawara ka tafi Ingausa?
A'a, dama dai ina da burin zuwa Ingausa.
Ka faɗa mana gaskiya. Ok, kai ka gaya masa cewa Ingausa kake so ka je service.
Tunda shi misali idan ka ce kana son wani abun, za a baka goyon baya abun sosai, tunda kaga da albarkacin goyon bayansa ma da aka cimma irin wayannan abubuwan.
Gaskiya. Wato ya baka dama duk abin da ka hango na alkhairi musamman a ɓangaren ƙere-ƙeren nan
Tun kafin ma in fara siyan wasu abubuwan, wani abun kawai zan ga abun in ce ina son kaza.
Sai siyo ma.
Tun ban san nawa yake ba, har na fara gane cewa kamata yayi in fara yin wani abun da ni ma zan samu kuɗi in dinga siya ba sai an siyo min.
Da komai shi ke siya ma.
Shi da komai shi yake siya mun.
Allah ya saka masa da alkhairi. Wato iyaye ai ba za a iya taɓa iya biyan su ba.
Amin, amin.
Ya haka ne.
Ina ganin za mu je hutu rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu kutsa mu ji abubuwan da Muhammad Al-Mustapha yake yin sana'o'i da ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere da kafa-kafan ma na'urori na sola da CCTV a gidajen mutane, yake tsayawa da kafarsa, wasu ma su sami albarkacin alkhairin wannan baiwa da Allah ya musu.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Masu kallon mu da sauran, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu akan channel mu ta YouTube ta Ingausa Hub TV, ko kuma Instagram Ingausa Hub TV, ko kuma akan Facebook shi kuma Ingausa Global Tech Hub, da Instagram shi ma Ingausa Global Tech Hub, ko kuma ku bi mu akan pejin mu na www.ingausahub.com.ng. To Al-Mustapha, mun dawo gare ka. Wanda abin ka fara kerawa wanda ya yi aiki, saboda ka san irin ku masu baiwa ta kere-kere, tun zai ta kera abubuwa, wani sa'in ma ka haɗa tarkace a gida a rasa inda za a sa su, har sai wani lokaci da Allah zai yi maka wani buɗi sai ka kera abin da ko ka ga a gida ma an fara amfani da shi, ko kai ka ga ka fara amfani da shi da ba sai ka siyo irin wannan abu a kasuwa ba, ko wani ma ya sha'awa ce ka kera masa. Wani abu ne na farko da ka kera wanda ka san ya fara amfani ba na wasa ba ne?
Eh, gaskiya abubuwan ma da na ƙera tun a farkon ƙasa ƙasa ɗin can, tun lokacin da ba ma ban ni zan ce dai ban waye da abin yadda ya kamata can ba. Tun ana sayar da irin wayannan 'yan fararen ƙwaiƙwayen masu kwalba. Yawwa, na sha in je in siyo wayannan kaɗan zo ka yi wani ayyukan su dawo yi. Eh, kana siyarwa, eh, to tun a lokacin na fara yin wani abin da ya fara kawo min kuɗi a gida a farko.
Irin gyara Irin wanda zaka ga LED ya ɗan lalace, ka ɗan short circuit ɗinsa, sai fitila ta kawo.
Sai ta kawo. To dai irin wayannan da 'yan fitilolin nan Ana biya, da masu caji, kaɗan haɗa ya fitila rechargeable haka da waye, to duk irin haka dai aka fara yin abun.
Unguwa kana yi ana biyan ka? Masha Allah. So daga nan kuma sai wannan abun ne wanda kai ka kera shi tun daga farko har ƙarshe?
Eh, to kaga kamar wannan board ɗin inverter tun daga farko.
Kuma shi
Yawwa, gashi nan. Tun daga farkon sa har ƙarshe wannan ni na haɗa shi da komai.
Nuna masu kallo su gani.
Yawwa, gashi nan. To shi wannan panel ɗin inverter, misali kamar motherboard ɗin ne. Akwai ragowar transformer da za a haɗa sai ta zama ta yi aiki full inverter.
Tunda ba a ɗaura transformer
Yawwa, eh, sai an ɗaura don ya sauƙin nunawa ne aka kwanto shi haka.
Aka kwanto.
Yawwa.
Saboda tana da nauyi da yawa.
Tana da nauyi da yawa. To shi kaga wannan tun daga farko na fara haɗa shi.
Eh?
Tun daga
To ai na ga gashi nan printed circuit board. Kai kake printing, kai kake designing din wannan abu?
Ni nake designing ɗinsa.
Eh?
Ni ne designing ɗinsa sosai ma wannan.
To haka ne za a fara turo maka yan Faculty of Engineering, yan electrical electronics, su dinga zuwa gurinka suna koyon project ɗinsu da suke na final year project ko wani abu makamancin haka. Ban sani ba ko wasu ma suna zuwa su koya a wajenka.
Eh, hakan ma Eh, masu irin ɗan haka student project na makaranta, za ka ga BUK Polytechnic haka duk suna zuwa su ɗan kawo irin project ɗinsu na makaranta.
Eh, a taimaka musu a koya musu.
Yawwa.
To yanzu ko za ka iya nuna wa masu kallon mu tsurar printed circuit board ɗin don su gane wahalar da ka sha kafin ka zo wannan matakin?
Yawwa, to Yawwa, wannan to shine Main PCB ɗin ne, printed circuit board, kafin yi assembling ɗin. Shine wannan wanda na buga shi ɗin. Tun daga circuit ɗin, zanen ɗin, komai har ya koma kamar zanen PCB ɗin nan haka.
Haka.
Yauwa, ni nake zana shi.
Yanzu dai kaga masu kallon mu, in ma banda wanda suka yi kimiyya da fasaha, ina jin in banda su wasu ba za su ma gane cewa meye wannan ba. Amma za ka iya ɗan yi mana misalin kamar wacce wahalar ka sha ko kuma wacce hanya ka biyo kafin ma ka iya wannan design ɗin har ka ɗora shi akan board?
Eh, farko dai misali kaga ba ma sau ɗaya na zana wannan ba, na zana da yawa sai kaga gyara a kai.
Kai ƙanana ƙanana simple circuits kenan?
Yauwa, eh.
Kamar na me?
Kamar irin na su power haka ta ko wadda take kunna su DVD haka. Duk na ɗan zazzana irin wayannan power, na ɗan kunna su. To tun kana yi kana gane da matsala har zaka gano. Kaga wannan double ne, double layer biyu ce da shi.
Sama, gaba da baya.
Sama da ƙasa, eh. Tun wancan ma na farko da zaka yi shi mai single ne.
Wanda iya maybe gaba ne kaɗai.
Layer ɗaya ce. Yauwa, eh, zanen nan sama babu.
Bayan sai a gaba komai.
Yauwa, to wannan kaga ya zama na double layer ne, shine wanda na yi shi na zamanin da na yanzu. Yauwa, eh, shi ma yanzu a haka idan misali aka yi assembling ɗinsa, aka yi komai yadda wannan yake, kana kunna ma za ka ga alamun cewa daga nan ɗin aka yi ɗin. Saboda har sunan da yake kan nan.
Tunda gashi nan an rubuta Ultimate Tech.
Yauwa, Ultimate Tech ba Innovation Concept.
Ko? Shine sunan kamfanin naka?
Shine sunan kamfanin.
To yanzu banda inverter, kamar da me da me kuma kake kerawa a kamfanin naka?
Eh. Akwai misali kaga akwai su charge controller. Akwai abin da three phase ne, idan wuta ta shigo gidanka three phase, shi zai mayar da shi single, zai dinga selecting automatic.
Wato abubuwan dai masu wahala a harkar renewable energy dai, musamman aka zo installation ɗin solar, duk kana iya kera su.
Duk ina ƙera sa tun daga scratch, eh.
From the scratch, tun daga farko. To alhamdulillah, sai me kuma? Ɗauko mana sauran devices ɗin.
Yauwa, wannan ita ce.
Ajiye inverter mu gani.
Wannan ita ce abin three phase ɗin. Za ka saka mata wuta layi uku a gidanka, three phase. To maimakon ka dinga zuwa kana zazzara fuse, kana mayarwa ka ga wani layi ne ya fito, shi wannan zai dinga canja ma layin da kansa, automatic zai mayar ma da shi single.
Idan wani layi ya koma kamar low voltage, sai ya zaɓo maka wanda ya fi da kansa, ba sai ka fito daga gida ko ana ruwa sai ka shigo ruwa ka je ka canja wannan ba layi ba.
Low, yauwa, yana da protection na over da under da kansa. Da kansa. Eh, haka ne, da kansa zai dinga canza a lokacin da ya sensing wani layin ya yi ƙasa. To maimakon kayan gidanka su kunna a low, zai canja ma ya koma wani layin. Haka zalika ma idan ya over haka, ko maimakon ya shiga ya lalata ma kayan gidanka, su kwaikwaye su mene, to sai ya kashe ya canja ma wani layin. To idan misali kuma ya zama na duka babu wutar a kai, to ita kuma automatic changing over nan sai ta fara aikinta, ita za ta kashe wannan wutar NEPA da take babu.
Ita ma kai ka kera ta?
Eh, a nan ita ma duk na ƙera ta. Za ta kashe wannan.
To wai ɗaya, Almustapha, kai ka je jami'a ne ka yi electrical engineering?
A'a, yanzu ma dai a 2023 ɗin nan ne applying makaranta ma, yanzu a level 1 nake.
Eh?
Level 1 first semester ma aka gama wannan karan.
A wace jami'ar?
Northwest University.
Wani course ɗin kake?
Electrical and Electronics.
A to alhamdulillah, ni ka san ina so na ga musamman duk da ana samun waɗanda suke da baiwa a wani karatun da suke daban, amma akwai wata hikima ko wata baiwa a ce inda kake karatu a jami'a kuma a nan ne baiwarka ta yin ƙirƙiro wata sana'a take. To wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne gaskiya.
Eh, gaskiya abin zai zo ma da sauƙi.
Ba ka ganin duk abin da ake yanzu a aji sai ga kamar revision ake ma.
Shine zai zo ma da sauƙi abin, za ka ga kamar wasu ɗan abubuwan za ka dinga ƙaruwa da su wanda dama ga theory ba lallai ka dinga gane theory ba, tunda kawai practical za ka ce kana son ka haɗa kaza, sai ka fara research ya za ka yi.
Ka iya. To aka zo ana theory sai ka ji kana ƙara gane wata ma kai wani kuskure da a baya.
Sai ka dinga ƙara Wani abu ma baka san haka yake ba, amma za ka gane yadda abin yake aiki a zahiri.
Sai ka gano gyaran shi. Na'am. Tunda ka san akwai bambancin shi kan shi knowledge din da kuma skill din yin wannan abu.
Yawwa, eh, haka ne.
Dabarun aikata wannan aikin yana bambanci da saboda za ka iya kera abu, ba za ka iya kuma bayanin ya yake aiki ba, amma dai kai ka yi kera shi kuma yana yin aiki. To in ka je ka haɗa ga jami'a ka yi, ko kuma dama ga kere-keren ka fara, kuma ga shi a jami'a ma karatun wannan abun kake, za ka dinga jin wani daɗi a ranka, ko baka ji?
Sosai ma. Haka ne, gaskiya sosai, za ka ga abun kamar ya zo ma da sauƙi.
Da kuma wani bambanci tsakaninka da sauran ɗaliban, ko baka ganin irin wannan?
Haka ne. Ana son sosai ma, sosai ma. Za ka ga kana da ɗan bambanci da wanda su ba su san abun ba. Wani ma za ka ga sai ya ɗauko yana cewa ka nuna mai. Dan a haka ma a yanzu za ka ga akwai wanda 'yan level 3 ne ma, level 4.
Kai kana level 1.
Haka. Level 1, sai ka ga sun ɗan zo da ɗan wani aiki da aka ba su haka.
Ko irin mini project da ake ba da assignment A level 3 ko?
Ɗan project ba? Eh, ko assignment ma.
Ko assignment.
Eh, tunda kaga tunda ni na yi junior da senior a technical ne, duk abin da yake wannan related to ɗan engineering ɗin adiga.
To amma ka ga nan a wannan daidai gabar ya kamata iyayen yara su sani. Ka san mu a al'ummar mu Idan aka ce yaro an yi science a technical, aka ce bai ci science ba, technical ya ci. Wani ma har jaji ake iyayensa.
Haka ne.
Ko baka san da wannan ba?
Haka ne sosai ma.
Ne?
Haka ne.
To ya aka yi kai babanka yana injiniya ya kai ka technical, bai kai ka science ba?
Eh, shi dama yana ta magana tun a bayan, yana son mutum karatun da zai yi ka dogara da kanka ko baka samu aiki na gwamnati ba.
Ka ji gaskiya da gaskiya.
Shi ne dama abin da yake, shi ba ruwansa da wai misali ka gama makaranta kana neman aiki. Eh, in ka nema aikin ba laifi ba ne, amma dai ya zamana akwai wani abin da zaka dogara da kanka kafin ka samu aikin.
Tun kana yaro yake maka wani hudubar?
Tun ina yaro.
To gaskiya Allah Ubangiji ya saka wa mahaifanka da alkhairi, da mu ma na mahaifan, saboda irin wannan ne a ƙasashen da suka ci gaba, misali na China da sauran Turawa, irin wannan hanyar suke bi. Yaro tun yana wajejen naziri ma ya kamata a lura da cewa in yana da baiwa ƙere-ƙere da ƙirƙire-ƙirƙire, kuma a danna shi ko kuma a nusar da shi hanyar da zai bi ya cimma wannan baiwar da Allah ya mishi, yadda za a amfane ta a cikin al'umma ma gabaki ɗaya. To kaga ina gani yana ɗaya daga cikin baiwar da Allah ya ma. Ka samu career guidance daga wajen mahaifinka, sannan kuma ka samu career mentorship shi ma daga wajensa, da kuma sauran wayanda ka zo wajen mu karatu, da wanda kuma Allah yake haɗa ka da su a rayuwa.
Haka ne, tun daga gida ba. Haka ne sosai ma.
Sai mutum ya tattara, in ya ɗau wannan shawarorin, sai kaga ya zama wani abu ko ya ƙera wani abin da zai zamanto wato alkhairinsa ya faɗaɗa, mutane da yawa masu amfana da shi, wani sa'in ma a ce ƙasar ma gaba ɗaya ta amfana da shi. Za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu karkare wannan tattaunawa mai jan hankali mai kuma alfanu ga matasanmu, wani sa'in ma har da iyayen matasan da suke kallon mu da sauraron mu.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da dawa daga hutun rabin lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu akan channel ɗinmu na YouTube na Engausa Hub TV, ko kuma TikTok shi ma Engausa Hub TV, ko kuma Facebook Engausa Global Tech Hub, da Instagram shi ma Engausa Global Tech Hub, ko kuma ku bibiye mu a pejin mu na www.engausahub.com.ng. To Al-Mustafa, ina ganin akwai sauran abu ɗaya da baka nuna wa masu sauraron mu ba.
Ya, akwai wannan, shine electric message board kenan, matrix.
Matrix.
Yawwa, eh, shi misali zaka turo mai saƙonka da waya kama zaka yi connect. Kawai za a baka IP kamar yadda kyamara take da IP. Za a baka, kana shiga zaka ga site ɗinsa, ka shiga, to zaka turo mai duk rubutun da kake so. Za a iya ma shi ya zama babba ma sosai, ba haka ba.
Ya zama katon.
Ƙato sosai, yawwa, da kala ma ya zama yana yin kowace kala. Har hoto zaka turo mai ya rubuta ma abu.
Zai iya yin motion picture kamar na video.
Sosai ma, yana yin bidiyo. Babban wannan ba.
Za ka Matrix screen ne gashi nan. gida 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 gida.
Su ne 8 by 8 ba. Eh.
Su ake har haɗewa.
Su ake haɗawa da yawa sai ya bada wannan.
Za ka yi ɗan jona masu kallon mu su gani?
Eh, za a iya kunna shi. Yawwa, to kaga shi yana ba ma wuta da yawa yake buƙata in zaka kunna shi ba, kamar 5 volt ma haka yana kunna shi.
Masha Allah.
Kuma zaka iya canza rubutun da yake jikinsa ta waya ɗin. Kamar misali yanzu zan turo mai ya rubuta Ingausa. Eh, za a tura mai da waya zai rubuta Ingausan.
Za ka rubuto masa mu gani?
Eh, yanzun nan za a rubuto mai da waya. Yadda ko misali ka ajiye shi a wani gun naka.
To sai ka rubuto mana Engausa Podcast.
Eh, za a rubuta haka. Ko misali kana ɗan wurin kasuwancin kaka ko shago, ba sai ka tashi kana zare flash ko wani abu, kawai direct za ka dinga turo mai daga kan wayarka ko kwamfuta ba.
Daga kan kwamfutar ko da kan waya.
Podcast. Ya canza ko?
Yawwa, to kaga masu kallon mu za su gani. Yanzu instantly ya canza ya koma Engausa Podcast.
Ya koma. To ta wayarka za ka turo mai rubutun duk da kake so sai ya canja ma.
Masha Allah. Tabarakallah, masha Allah. Allah ya ƙara albarka. To kaga wannan masu kallon mu duk wanda yake buƙatar a yi masa irin wannan a shagon shi zai iya samun Almustapha ya yi masa ya biya shi. Kuma Allah ya sa ya zamanto babban kamfani. Kana da wani office ne wanda za a iya zuwa a same ka?
Eh, ina da ofis a nan Yamadawa ɗin.
To a nan junction ɗin Yamadawa, wato junction ɗin Yamadawa da Kuntau kenan.
Eh. A nan Kuntau. Yauwa, eh, a nan.
An rubuta Ultimate wannan a jiki?
A ba a rubuta ba dai, amma dai za a rubuta ɗin.
To ba masu sauraron mu lambar wayar.
Yauwa, 07012344231.
Na ta ka ce 5678
A haka lambar take, 1234 07012344231.
Eh, ƙara faɗa to. Ok, sai wata lambar ko kuma ka fassara wannan da Hausa.
Eh, wannan
Tunda wasu ba sa ba kowa ne ke jin Turanci ba a masu kallon nan.
yauwa, 07012344321.
To duk wanda yake son wannan abun da Almustapha ke kerawa zai iya tuntuɓar shi akan wannan lambar waya da ya bayar, kuma ko mu zai iya tuntuɓa yadda za a iya haɗa shi da shi, shi ma ya sai abin da Almustapha yake kerawa.
Haka take da Hausa.
Allah Ubangiji ya ƙara albarka a cikin wannan ƙere-ƙere da ƙirƙire-ƙirƙire wanda da muke jin labarinsa a ƙasashen da suka ci gaba, yanzu kuma ga su Allah ya buɗe a cikin 'ya'yanmu da ƙannenmu. Allah ya kawo irin wannan baiwar da kuma wannan damar. Kuma Allah da za mu iya ƙara dawowa wani sa'in mu ƙara tattauna yadda irin albarkar abubuwan da ya ke samu a cikin wannan ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere. Kuma dai a taƙaice dai me za ka iya kwaɗaitawa matasa irin ka? Don shekarar ka nawa yanzu?
Shekara ta 20, 2005.
Shekarar ka 20. To yanzu a shekarar ka 20 ka tsaya da ƙafarka kana ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere, kamar China aka kai ka makaranta kai secondary.
2005 aka yi.
Me za ka iya faɗa wa matasa 'yan uwanka wanda zai sa su ga wato kwaɗayin koyon irin wannan abubuwan a rayuwarsu ko kuma su zama irin ka ko sama da kai?
Eh, Eh, gaskiya dai kaga yana daga cikin ma misali dalilin da za mu ce aka bar mu a baya nan sosai.
Na'am.
Rashin tasowar da matasa ba sa yi akan ɓangaren ƙere-ƙeren nan, fasahan nan da ƙirƙire-ƙirƙire. Amma misali kamar yadda kowa yanzu waya yadda ta yawaita a hannun mutane, ba lallai mutum sai ya ce sai ya samu wani abu ko taimako ko wani, in dai da wayarka a maimakon kai ta asarar lokacinka da data da waya, in kana research za ka ƙaru da abubuwa sosai, da kuma kamar yadda nan gurin yadda ake koya wa mutane sana'ar da mutum zai dogara da kansa. To duk irin wayannan shawarwari ne na za a ba wa matasa yadda su dage su dogara da kai, yadda za mu samu ci gaba sosai ma a ƙasa. Za mu iya production ɗin kayayyaki a nan cikin gida ba sai an fita waje ana yi odar wasu ba.
Wato wannan kana ganin da matasanmu za su daina ɓata lokacin su yawanci akan waya, amma akan waya kuma suna yin abubuwan da ba za su amfana ba zai amfane su ba.
Eh, abubuwan da ba za su amfane su ba.
Kaga kai akan wayar ma yawanci abubuwan kai.
Eh, majority gaskiya akan waya duk abubuwan, saboda akwai abin da za ka je kana buƙatar ɗan ƙarin ilimi a abun. Sai ka je ka samu mutane, tunda ka ga ilimi ne kamar zan iya cewa wanda ba a waye sosai a shi ba. Kamar irin wannan zana PCB, harkar programming ɗin, sai mutum ya zo guri da ya shafi kamar haka zai koyi abubuwa da dama. To idan ka samu mutum kana buƙatar ƙarin ilimi a kai, sai ka ga ma shi yana nuna shi ba ma ta ɓangaren nan yayi ba, bai san wasu abubuwa da suka shafi programming da yake kamar zai ba wa IC command yayi wani abu ba. Eh, to shine matsalolin da ma mutum za ka dinga muke.
To yanzu Almustapha, sorry na katse kana ƙarasa bayananka. Wanne alkhairan kake samu a wannan ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere da sa sola da kake a gidajen mutane da CCTV?
Eh, gaskiya akwai alkhairai da yawa ma wanda an amfana sosai da dama.
Kar ka faɗi fa yawan kuɗin da yake account ɗinka, ba ruwana.
A dama ai yauwa, an samu, ana ɗan samun ƴan kuɗin da za a gudanar da abubuwan dai kamar irin wayannan da ka gani haka.
Amma dai kana samun kuɗin shiga. Ka ɗan fara kuma rage wa iyayenka nauyin wataƙila kuɗin registration?
Yauwa, eh, sosai, tunda ka ga a baya Sosai ma.
Ko ɗinki na sallah.
Ya, sosai ma, tunda misali wani zubin ma registration ba ma a sanin na biya wani abun kuɗin.
Eh?
Ba a sanin na biya.
Sai dai kawai ka ce abba na riga na biya.
Sai dai an tambaya za a ce an ji kwana 2 ba kai magana abu ba. Sai in ce ai kawai na ma biya wani abu.
To bayan amfanin kanka, akwai abin da in bayan ka samu kuɗin shiga kake taimakawa iyayenka ko kannanka?
Eh, sosai ma, da su ma kamar irin ba ni kaɗai nake biya wa kaina ba ma. Har a gidan ma za ka bayar a taimakawa sauran mutane gidan.
In za a biya kuɗin makarantar ƙannai kenan.
Yawwa, eh. Eh, ko irin yadda ka faɗa, idan za a yi ko sallah ta yi, za a yi ɗan irin ɗinki, za ka ba da gudunmawarka.
Za a yi ɗinkin sallah.
To duk kaga albarkacin irin wannan mutum yadda zai dogara da kansa.
To ai Almustapha, mu mun saba a arewacin Najeriya. Sai ga mutum ya gama jami'a ma har yanzu ana bashi 3 square meals a gida. A bashi abincin safe da na rana da dare. To wanne irin shawara zaka ba irin wannan wanda suka gama jami'ar ko kuma abokanka, ɗan uwanka matasa wanda ba su zo wannan matakin ba? Wace shawara zaka ba su dan kar su biyo layin waɗanda suke gama jami'a ba su koyi sana'ar da su tsaya da ƙafarsu ba?
Eh, shine dai misali kaga kamar yadda muka yi magana tun a baya ma, a dinga ko iyaye su dinga ba mutum shawara tun a gida. Ya je ya yi makarantar da zai dogara da kansa.
Kamar technical schools nan da aka rena.
Yawwa, technical school.
Ko?
Eh, su mutum ya kamata ya dinga zuwa a matsayin mutum ma na namiji haka.
Na'am.
Yawa, mata ne ma za a ce technical kaga, amma in kana namiji technical ita ce wadda ta dace da kai yadda za ka dogara.
Ai ma an ce technical ɗin yawanci ba kayan aiki, ko ba haka ba ne ne?
Eh, ana samun wannan matsatsalin na rashin kayan aiki gaskiya sosai. To albarkacin kamar dai da mutum ya faɗa a waya, na faɗa a wayan nan.
A waya ma akwai, ita ma makaranta ce.
Yauwa, idan an faɗa ma wani abu, yauwa, an faɗa ma wani abun, to a makarantar babu shi ma balle a nuna ma, to amma za ka je a wayarka ka duba ya abin yake aiki.
Na'am.
Tunda kaga kamar misali akwai abubuwan da ban gansu a zahiri ba. Haka kamar 3D printer nan da CNC ban gansu a zahiri ba.
Sai yaushe ka ganta?
Eh, ina gan ma ban fi shekara 3 ma da fara ganin ta ba ma a zahiri.
Yanzu dai ga wata ɗayan nan ka gani a nan.
Eh, sai wannan da na gani a nan ba.
Na'am.
To kaga kuma ita ma wannan albarkacin research ɗin da mutum zai ba sai kaga abun ba. Za ka je ka duba ya yake aiki da irin su Arduino ɗin nan.
Na'am.
Haka na haɗa 3D printer ma da shi CNC da har da irin ƙofar nan taku ma wadda take da biometric.
Masha. Na'am. Na'am.
Za ka dangwala hannu ta buɗe ko ta ga fuskarka.
Na'am. Me access control a ciki.
Yauwa, eh, ko ta ga fuskarka.
To Almustapha, challenges fa, matsaloli, ƙalubale. Wani irin ƙalubalen ka fuskanta?
Eh,
Duk da dai kar mu tsorata matasan irin ka, amma za mu so mu ji ƙalubalen don su san cewa ana fa samun ƙalubale, amma in kai haƙuri sai ka tsallake, sannan za ka samu wannan ɗaukakar da kuma nasarar da ake samu.
eh, gaskiya ƙalubale ana ɗan fuskantar su sosai. Kamar misali ma ta yadda za ka ce za ka siyo, za ka ƙirƙiri wani abu. Haka za ka je ka siyo wani abun ka kashe kuɗi, wani zubin masu yawa, wani zubin ba yawa. Ka zo ka yi abun, to idan kai wani zubin ba zai ba. Sai ka zama mutum ya zama mai jajircewa, ka yi bai yi ba, ka yi bai yi ba, ka yi har Allah ya baka sa'a ya zama na abin ya yi.
Wato in ka yadda gwiwa ka tai sanyi ka tsaya, duk kai asarar duk sauran wancan wahalar.
Yauwa, duk har abin da kai a baya ya zama na ka ɓata lokaci.
To ba ka samun ƙalubale kuma na abokai, ya zamanto abokanka su nuna masu wannan abin da kake ba sa goyon baya, kaga da abokai sun gudu amma kai kaɗai kana ta ƙere-ƙeren ka
Eh, kamar misali dai a bayan kafin ka zamo, kafin ka ɗan ba da, yauwa, za a dinga ɗan za ka samu ƙalubalen nan sosai, sosai ma na samu.
kafin alkhairin ya fito fili. Ka samu irin wannan ƙalubalen? Kai ka samu irin wannan ƙalubalen? Kamar yaya? Yi mana bayani ne.
Ko kuma kana a ga kullum kana zaune a gida ba ka fitowa, a ce irin bal haka za a yi ta cewa kai kullum kana gida kamar mace.
To, ni ma na samu irin wannan ƙalubalen, ai shi yasa nake so ka gaya wa al'umma.
Yauwa, to majority, eh, kowa za ka ga
Wannan zaman kaɗaicin ko kowa ya tafi ya barka, kai ta karatu da ƙirƙire da ƙere-ƙere.
har a gida ma a dinga cewa ai kai ba ma ka fita, ka zauna a gida kamar mace, waye waye.
Eh, ko a fara tunanin ma ko kana da ɗan psychological problem ne, ko duk baka samu wannan?
Yauwa, to irin haka duk waɗannan matsalolin an same su sosai. Har dai zamana yanzu tunda an fara achieving wani abu har za ka yi ko ka fita wani gun ma ka je ka yi wani abun da za ka ɗan samu ɗan kuɗin da za ka ƙara gudanar da wani abun da kake yi ɗin.
Na'am,
To za a fara gane amfanin wannan zaman da kake yi ba matsala ba ce ba.
haka sai kuma ka ji an fara yaban wannan ɗaukaka da Allah ya baka da kuma ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere.
Yauwa, an fara yabon ka ba.
Almustapha, akwai tambayar da ya kamata mu yi maka akan me burinka da wannan kamfanin Ultimate Tech?
Eh, gaskiya burikan ma da yawa, amma dai za a faɗi mafi muhimmanci a ciki.
Babban
Yauwa, ya zamana a ce Allah ya bashi ɗaukaka kamfanin yadda zan dinga production ɗin kayayyakin electronics haka a cikin gida ba sai an fita waje an je an yauwa, kamar
Kamar soyoyin hannun, kamar ta hannunka da ta hannuna, a ce Ultimate Tech ne suke yi.
su talabijin haka, CCTV camera, duk a ce ana production ɗinsa a nan gida har wasu ma za su iya zuwa su sara.
Na'am. A ce a Kano ake, a Najeriya, made in Kano, made in Nigeria.
Yauwa, a Kano, a Najeriya ba. Eh, haka ne. To ya zamana 'yan kasuwan mu za su dinga siyan su a nan ana sayarwa, kaga hatta 'yan kasuwan su ma za su samu sauƙin Shigo da kayan.
Ko su China ma da aka suka fara, Muhammad Al-Mustafa, amma su sai da aka sa wa 'yan garin kishin siyan kayan su, tun suna kera waya katuwa wacce za ka gabata da kyan gani, har kuma su zo tun mutane suna patronizing, sai su samu ribar da za su ƙara ɗaukaka wannan abin, su ƙara gyara wannan ƙere-ƙeren. Ko irin wannan kake nema ka kira mutane da su riga
Yawa, shine kaga babban matsalan ma, kamar misali mutane da yawa suna ɗan tsoron mutum in ya ga ka ƙirƙiri, kamar kaga inverter nan, Mutum sai ya ga ai ga inverter da bature, sai ka ce mai ai kai ma taka za ta yi aikin irin ta yadda bature ya.
Nan.
To matsalar da muke faruwa, ba a sa mana kishin abin da muka ƙirƙira ɗin, sai ya ga mutum sai ya ga ya fi son ya je sai ta kasuwa. Kuma za ta yi ma Ta fi kyan gani, kuma za ta yi mai aikin yadda ya kamata.
Sai ce ai waccan ta fi kyan gani.
Kaga kamar yadda aka samu ci gaba ma yanzu, yadda har kuma ana yin printing 3D, za a iya kera ma abin da zai fi na baturen ma kyau. Dan yanzu misali zan iya nuna ma misali a ce inverter da na haɗa a nan, ba za ka iya bambance ta da wadda bature ma ya ba, har ciki ɗin ka kunce Komai ba za ka bambance ba.
Har ciki in ka kunce.
Sai ka zata-
Wataƙila kyan zai iya fin kyau a wajen casing ɗin wannan, kuma sai sa ɗan gari ya ce ba zai siya ba.
Sai
Bai san kuma in ya sai taka nake ci daɗi goma ba, ya ƙara wa kansa ma tattalin arziki, saboda in yana siyan taka, kai kuma zaka girman da zaka ɗauki wataƙila har ɗansa ko wani nasa ma aiki, ko kuma baka ɗauki wani nasa aiki ba, zaka samar kai generating revenue ɗin da zai haɓaka tattalin arzikin garinsa, a ƙara ɗaukan nauyin matasa ko a ɗauke su aiki ko wani abu makamancin haka. Kaga dai ya zama tuwo na mai na kenan.
Haka ne sosai, har sauƙin gyara ma misali kaga idan ka sai ta bature wani zubin haka za kana ji kana gani za ka bar ta kawai saboda ba za ta gyaru ba, saboda kamfanin ya ma nisa.
Da ba za ka iya tura ta tafi kamfanin.
Yawwa, amma kaga misali idan a nan kai irin kayan mu na nan da ake production a cikin gida nan, kai da kanka da ta samu matsala zaka ci a to tunda ai a cikin gida nan aka kera ta, ba za ka kawo ta inda aka haɗa, zan zai fi sauƙin gyarawa ma.
Gaskiya ne.
To irin wannan duk matsaloli ne wanda zaka samu sauƙin su sosai idan ana siyan kayan da aka ƙirƙira a cikin gida nan.
Kuma ma dai masu ilimin tattalin arziki suna nuna mana yawan shigo da kaya da ake mana shine yake karya darajar kuɗin mu.
Shine yake karya.
Saboda foreign reserve ɗinmu yana depleting da sauransu. Duk irin wannan abubuwan su ne in aka goya muku baya ko aka ƙarfafa muku gwiwa, zai zamanto an gudu tare an tsira tare.
Eh, haka ne.
Masu kallon mu da sauraron mu, wannan tattaunawar tamu tana da amfani matuƙa. Insha Allah za mu ƙara samun wani lokacin kuma mu ƙara dawowa da Almustapha don ya ƙara mana bayani da kuma zabar da matasa, musamman wanda Allah ya baiwa ta ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan ne muka zo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da Muhammad Al-Mustapha, kuma wannan bayani nasa da kuma abubuwan da masu kallon mu suka gani ya ƙara tabbatar mana da cewa muna da ɗimbin masu baiwa da basira ta ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere a cikin al'ummar mu. Abu ɗaya kawai da muke yin kuskure shine yawanci ba ma ko kuma su ba sa samun sa'ar a kai su inda wannan baiwa tasu take. Yawancin iyayen yara sai su kai mutum wanda ke da baiwar ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere wanda bai samu irin gatan da aka yi wa Almustapha aka kai shi inda ya dace da ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere ba. Sai ga yaro mai wannan baiwar amma an kai shi gurin yin karatun zube da rubutun zube, wataƙila ma ya faɗo a cikin daƙiƙai na ƙarshe a ajin, a zo ana cewa ba shi da ƙoƙari, ko kuma ya samu wasu matsaloli a rayuwarsa wacce za a karya masa gwiwa ta ci gaba da ma yin karatun. Amma Allah ya sa iyaye suka ƙara gane dabara kuma da hikima da baiwa da kuma alkhairan da suke cikin career guidance, wato a nusar da yaro ya shiga ɓangaren da a nan baiwarsa take, sai ka ga an gudu tare an tsira tare, ko kuma an ma reni wani wanda zai ƙirƙiro wasu na'urori wanda za su kawo alkhairai a cikin al'umma, zamanto an yi maganin matsalar tattalin arziki da ake fama da ita da rashin samarwa da matasa aikin yi, musamman yadda mutane ko iyaye suke gudun kai 'ya'yansu wajen technical colleges. Kowa sai ce ko zai kai ɗan shi science ko ya kai shi wani ɓangaren art ko wani abu makamancin haka. Ana gudun kai yara technical colleges. Wannan technical colleges ɗin kuma su ne sirrin ci gaban ƙasashen da yanzu suke ta ƙera kaya muke shigowa da su. Idan aka raini irin masu wannan baiwar irin su Almustapha, to shine za mu samu damar ƙera na'urori wanda ba sai an shigo da su an yi asarar wato kuɗin foreign reserve ɗin da ake cewa wannan ne yake sa naira ta karye, mu zo mu shiga matsaloli irin wanda yanzu ake ta faman ya za a yi maganin su a cikin al'umma ba. Allah Ubangiji ya sa wa 'ya'yanmu da ƙannenmu albarka a cikin wannan baiwa da Allah ya musu. Allah ya sa kuma iyayen yara su fahimci cewa hanyar arziki tana da yawa. Karatun boko ba wai iyayen theory ba ne, a'a, ɓangaren shi ma ƙirƙire da ƙere-ƙere shi ma karatun boko ne. Ba a barin Wani ɓangare ɗaya a bar ɗayan. Ba a cewa misali kamar yadda Turawa suke cewa "one size fits all", a ce kawai ba za a sa ƙwarya a gurbinta ba kuma a ce za a ga daidai. Allah Ubangiji ya ƙara albarka a cikin lamuranmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga Hukumar Sadarwa da Tattalin Arziki na Tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima ya yi hijabi.
CCTV installation,
Na sanya iyalan Almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya da muradansa.
computer networking, Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da ƙafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai yadda ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software, da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop, zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da kafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Bunƙasar al'amura su zamo a wadace.